أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau kuma Allah ya sake haɗa mu da ku a wannan majalisi na karatun Alkur'ani da ainihin tafsirinsa. Yau muna ɗauke da ayoyi kama daga aya na 38 na cikin Suratul An'am. Wayannan ayoyin har ila yau suna jan hankalin kafirai da mushrikai wayanda ba su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Tana kuma ajiye musu hujjoji na hankali da hujjoji da ake gani da wayanda ma ba a ji ake wato hankalta da hankali kamar na ayoyi duka akan tabbatar da wato kaɗaitan Allah da imani da ranar lahira da kuma manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan Allah ta'ala ya ce, wa ma min dabbatin fil ard, babu wata dabba a cikin ƙasa, wala ta'irin yatiru, wala ma wani tsuntsu da ke tashi bi janahihi da fuka-fukinsa guda biyu, illa umamun amsalukum, shi dai su kuma al'ummomi ne kwatancinku. Ma farratna fil kitabi min shay, wato ba mu yi saken barin wani abu a cikin littafi ba. Thumma ila rabbihim yuhsharun, sa'annan zuwa ga ubangijinsu za a tashe su, za a tattara su a tashe su. Nan da Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ard, dabba wato asalin shi shine dukkan abin da ke rarrafe akan ƙasa ko yake tafiya, sawa'un mai tafiya akan kafa biyu ko kan kafa huɗu. Amma isti'imali shi aka juyar da shi, aka fi amfani da shi kan dabbobi wayanda yake banda mutane. Amma in ba haka ba, abin nan wato itlaqin dabba shine duk wani abin da ke rayuwa a ban ƙasa da mutane sun shiga ciki, amma an fi amfani da dabba kan ainihin dabbobi waɗannan da ba su da hankali. Allah ya ce wala ta'irin yatiru bi janahihi, balle babu kuma wata tsuntsuwa ko wani tsuntsu da ke tashi da ainihin janahaihi, fukafukinsa guda biyu. Nan aka ce janahaihi, wato an kawo shi ne ta hanyar ta'akid don a gusar da wato ibhamin ko wato rikicin da ka iya shigo ma fahimtar wasu. Domin cewa da ya ce bi janahihi, da fukafukinsa, domin Larabawa sukan amfani da ta'ir akan wato ba dabba ba, ba tsuntsu ba. Sukan amfani ma mutum su ce ta'ir, amma suna cewa tir fi hajati, mana tashi ka je ka biya min buƙata na sha magana a yi amfani da kalmar tir, mana tuma, kamar an ce tashi ka kai tsalle ko ka tuma, mana yana nufi asre. To da ya ce bi janahihi, saboda ya ainihin ya ɗauke maka fahimtar watakila wani tsuntsu ake nufi majazi, ba ainihin tsuntsu da aka sani ba. Kuma wannan tsuntsu da ke tashi sama da fukafukinsa guda biyu, Allah subhanahu wataala ya bayyana mana cewa shi ke riƙe su daga sama, shi yasa suke iya shawagi a sama, a sama ɗin ba su faɗowa. Masha Allah ya musu kafaɗa wanda ya yi daidai da wato gangan jikinsu, saboda haka ba a samun balancing, ba a samun karkata bare ta faɗo. Allah subhanahu wataala yana cewa ma yumsikuhunna illallah, babu abin da ke riƙe su suna iya shawagi a sama ɗin shi Allah subhanahu wa ta'ala.
Sa'annan aka yi amfani da wato ta'ir. In aka ce ta'ir aka dangana da mutum, aka ce ta'irul insan, ana nufi da shi aikinsa. Allah ta'ala yana cewa wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu, ana mun rataya masa aikinsa, kamar inda yake cewa kullu nafsin bima kasabat rahina, kowace rai an jingina ta ne da abin da ta aikata. Sannan kuma da yake cewa wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu, ta'irahu yani amalahu. Saboda haka aka yi amfani da ta'ir yani fi ghairi tayr, ba ana nufi ba tsuntsu mai tashi ba. To saboda haka dan nan Allah ya tabbatar mana da cewa yana nufi da su dangin tsuntsaye, shi yasa ya ce mana yatiru bi janahihi, ya ce illa umamun amsalukum, su kuma jama'u ne kamar yadda kuke jama'u. Allah subhanahu wataala ya halicce su, shi kuma ya ɗauki nauyin azurta su, shi kuma ke adalci a tsakaninsu. Saboda haka bai dace ku ku zalunce su ba. Ka ku wuce, ka ku tsallake inda aka umarce ku ko aka ba ku daman amfana da waɗannan dabbobin. Dabbobi misali wanda ake ci, rayuka ne a tare da su. Amma Allah ya ba mu daman idan buƙata ya kama muna son nama, mu kama wannan ran, mu fidda wannan ran, mu yanka, in ya so mu ci. Amma yankan ya kasance da sunan wanda ya ba mu haƙƙin ya kuma hore mana wannan dabban mu ci, shine Allah. Sai ka ce bismillah, sa'an nan kai wannan yankan. Ai shi yasa ne ma idan baka yi bismillah din ba, dabban ta zama mushe, ba za a ci wannan yankan ba. Haka kuma da ce mutum zai wuce haddin wato da aka bashi, mutum kawai ya kama dabba ya yanka bai ci ba, nan ya yi zalunci. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce illa umamun amsalukum. Da aka ce amsalukum a nan, malam ya fassara shi da cewa jama'u ne irin ku, kamar yadda Allah ya halicce ku yake baku arziki, ya kuma zai adalci a tsakaninku a ran tashin kiyama, kuma a nan duniya ma yana tabbatar da adalci a tsakaninku. Saboda haka su ma haka suke, saboda haka ku cuce su. Wani tafsirin kuma an ce da ya ce amsalukum ɗin nan, aka ce hiya amsalun lana fi tasbihi wad dalala, wato yanda muke tasbihi muke ma Allah wato subhanallah da sauransu, haka kuma su ma suna tasbihi, kamar yadda yake cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani abu a faɗin sama da ƙasa shi dai yana tsarkake Allah, shi dai ku ne ba kwa fahimtan irin tasbihin da suke yi. Saboda haka a nan ma'anan shi ya zama wa ma min dabbatin wala ta'irin illa huwa yusabbihu Allah ta'ala, wai babu wato wata tsuntsuwa ko kuma wata dabba illa suna yi ma Allah tasbihi, kuma suna nuna cewa wato suna nuni akan kaɗaitan Allah subhanahu wata'ala, inda kafirai sun lura da sun gano haka. Abu Hurairah ya ce a fassarar ayan nan ya ce hiya amthalul lana, su wa'annan dabbobin da tsuntsayen kwatancin mu ne, ala ma'ana ma'anansa annahu yuhsharu al-bahaimu gadan, za a tattara dabbobi a gobe kiyama a yi sakayya a tsakaninsu. Dabban da ke da ƙaho ta ture ko ta shure wacce ba ta da ƙaho, ita ma za a yi musu sakayya. Bayan haka shi Allah ya ce musu kunu turaba, ku kasance ƙasa. Ai a lokacin ne kafiri zai ga cewa su sun samu sauƙi, har shi ma yana cewa ya laitani kuntu turaba, wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba, ina ma da ni ma na zamo ƙasa, saboda ya kuɓuta daga barin shan azaba, wanda kuma wannan lokacin ba zai yiwu ba. Wannan fassaran shine irin fassaran da Az-Zajjaj shi ma ya zaɓa. Shi ma ya ce illa umamun amsalukum, ana al'ummomi ne irin ku fil khalqi wal rizqi wal mauti wal ba'thi wal iqtisas. Al'ummomi ne kaman ku a wurin halitta da azurtawa da karɓar ransu da tashinsu bayan mutuwa, sa'annan kuma da sakayya a tsakaninsu. To amma wannan fassarar da Zajjaj da ainihin yayi yana komawa kan fassarar na farko da aka yi. In ji Sufyan ibn Uyayna ya ce ƙarƙashin wannan ayan, ai babu wani dangi na dabbobi ko tsuntsaye shi dai a cikin mutane akwai kwatancinsu. In ji Sufyan ibn Uyayna ya ce duk wani hali da dabbobi ke da shi a cikin mutane akwai irin masu wannan hali na dabbobi. Sai ya ce a cikin dabbobi akwai mai ƙetar iyaka, mai cuta, mai adawa.
Wanda kowane dabba ya kama sai ya buge ya kashe kaman zaki. Ya ce a cikin mutane ma akwai irinsu. Wani koya ake zaune, shi ya yi keti, shi ya yi cuta, ya yi duka, ya yi kisa, ya yi, akwai irin wa'annan ma a cikin mutane. Sannan a cikin mutane akwai mai handama kaman alade. Alade in ya samu abinci yana ci, bai daga kai. To a cikin mutane ma akwai wanda ke da irin wannan halin. Ya ce a cikin mutane kuma akwai masu irin halin karnuka. Akwai masu irin halin karnuka, akwai irin masu halin birrai na kwaikwayo. A cikin mutane akwai masu irin hali na ado kamar ɗawisu. Ɗawisu an santa ne da ado da kwalliya. A cikin mutane ma akwai masu irin wannan halin. To saboda haka shine ya ce shi a nan fassaransa shine ma'anan mumathala da ya zo cikin ayar, amsalukum, kwatancinku. Ma'ana, in ji Sufyan ibn Uyayna ya fassara shi da tabi'an ainihin tsuntsaye. Saboda haka idan muka lura da fassarorin nan da aka yi, za mu ga cewa wasu malaman tafsirin sun fassara amsalukum cikin wannan ayan ta wurin halitta da tasbihi da azurta su da kuma tashin su bayan mutuwa, wanda tafsirin da su Imam al-Qurtubi suka je a kai kenan. Za mu ga akwai waɗanda suka fassara su da cewa, wato kamar sabin nan fassarar Ibn Uyayna ɗin nan ya fassara su da cewa wato wurin tabi'an wasu mutane yana kama da tabi'an wasu dabbobi. Ala kullin, Allah ta'ala ya ce illa umamun amsalukum, ai aka ce asnafun lahunna asma tu'rafu biha kama tu'rafun. Wato dangi dangi ne da yake a nau'i nau'i ne da ake sanin su da sunannakin su, kamar yadda kuma aka san ku da sunannakin su. Akwai wani fassaran da aka yi kuma banda wannan, ai fassarori daban-daban daban-daban, kowanne, wasu manje, wasu malaman suka ce wasu fassaran ma ya yi nisa da fassarar aya, saboda haka ba a mai da shi ba. Ya ce amma wasu sahihu, ya ce ingantaccen fassarar da tafi inganci da aka ce illa umamun amsalukum, yani fi kauniha makhluqatun dalatun ala sani muhtajatun ilayhi marzuqatun min jihatihi. Wai fassarar da yafi inganci a nan shine fassarar da aka ce illa umamun amsalukum, al'ummomi ne kwatancinku, ma'ana a kasancewanta halitta ce, ita ma ababar halitta ce da take nuna iko da kudura da kwarewa da gwanintan mahalicci, kuma tana buƙata arzikinta zuwa ga Allah kamar yadda kuma kuke buƙata, kuma Allah kamar yadda ya azurta ku, su ma haka yake azurta su. Wa qala Sufyan ibn Uyayna aidan, ya ce fa innahu tashbihun waqi'un fil wujud. Yace amsalukum ɗin nan, wani fassaran kuma ya ce an kamanta su da mu ne kasancewansu yadda muke rayuwa, kasancewan suna rayuwa yadda mu ma muke rayuwa. Shi yasa ya ce illa umamun amsalukum, al'ummomi ne irin ku. Lafazin al'umma, in aka ce umma, ana nufi da shi wasu taro da wani abu ya haɗa su, kamar a ce addini, al'umman da addini ya haɗa su, sai a ce al'umman Kiristoci ko al'umman Musulmai. Akwai wanda yare ya haɗa su, kamar a ce al'umman Hausawa ko al'umman Yarbawa ko al'umman Inyamurai ko al'umman Asanti ko al'umman Dagomba da sauransu. Akwai al'umman da wato launin fata ya haɗa su, kamar a ce al'umman wato baƙaƙe, mu ma al'umma ne. Wato al'umman nan shine wani abin da ya haɗa ku. To saboda haka yanda mu muke al'umma, akwai al'ummomi banda addini da ya haɗa mu, akwai al'umman kabila kaza, akwai al'umman kabila kaza, akwai al'umman da wato sana'a ma ya haɗa su, kamar a ce al'umman teloli ko al'umman direbobi. Wani abu dai da ya tattara mutane suka yi kama da shi ta wani sha'ani, ana ce musu taron su, ana ce musu al'umma. To saboda haka tsuntsaye ma su ma suna nan al'ummomi haka kamar yadda mutane muke al'ummomi. Da Allah ta'ala ya ce ma farratna fil kitabi min shay, wato ba mu yi saken ambaton wani abu ko tabbatar da wani abu komin kankantansa, min shay'in, min ɗin nan ana ce masa silatun litakidil qilla, komin kankantan abin sai dai mun ainihin kayyade shi a cikin littafi. To wani littafi ne wannan? Malamai sun je da tafsiri biyu kan abin da ake nufi da wannan littafin. Wasu malaman suka ce ana nufi da wannan littafin Lawhil Mahfuz, wanda yake shi ma gaibu ne, ba wanda ya san shi sai Allah. Allah ya tabbatar da duk abin da zai afku a duniyan nan a ciki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa farkon abin da Allah ya halicci shine alƙalami.
Sai ya ce ma alƙalamin, "Ka rubuta." Sai alƙalamin ya rubuta duk abin da zai kasance farkon halitta har ƙarshe. Wannan rubutun kuma yana cikin Lauhil Mahfuz. To saboda haka da ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ba mu yi saken tabbatar da wani abu a cikin littafi ba. Wasu malaman suka ce ana nufi da shi littafin Lauhil Mahfuz. Wasu malaman suka ce a'a, ana nufi Alqur'ani, ma'ana ma tarakna shay'an min amri dini illa wa qad dalalna alayhi fil Qur'an. Ba mu bar wato duk wani abin da ya ƙunshi lamarin addini ba abin da muka bari illa mun tabbatar da shi a cikin Qur'ani, imma a dunkule Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shi mujmal kenan, imma a bayyane. Wanda ya zo a dunkule, dama Allah subhanahu wataala ya ce mana Suratul Nahl, "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim", 44 Suratul Nahl. Mun saukar maka da Alqur'ani, shi ce adh-dhikr, a cikin asma'ul Qur'an adh-dhikr. Mun saukar maka da zikiri, ma'ana Qur'ani, don ka bayyana wa mutane abin da aka saukar zuwa gare su. Haka kuma Allah ya ce, "Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay." Mun saukan maka da littafi wanda ke bayanin komai. To kaga cewa tibyanan likulli shay'in shi ya dace da faɗin Allah ta'ala, "Ma farratna fil kitabi min shay." Saboda haka ana wannan fassaran malamai suka ce ana nufi da shi Qur'ani. Allah bai bar duk abin da muke buƙata na rayuwarmu yau da kullum, na shari'a, na addini, tun daga tashi bacci har ko tun daga haihuwa har mutuwa, illa Allah ya bayyana mana yadda za mu yi rayuwarmu da yadda za mu bautata masa. Shi yasa ya ce mana, "Wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Abinda manzo ya zo muku da shi ku riƙe shi, abinda ya hane ku ku hannu, saboda shi ne zai bayyana muku Qur'ani. Saboda haka wannan ayan da ya ce ma farratna fil kitabi min shay ya tattara mana wato maganan baki ɗaya. Wanda zai zo mana da shi tafsilan, ya mana shi dalla dalla, shine wanda wato Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bayyana mana. Qur'ani zaka ga wani lokaci yana assala maka yani maudu'i ne, yana kawo asalin magana ne. A wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake zuwa a samu ƙarin bayani, yana zuwa dunkule maka magana ne. Wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake zuwa a samu fayyacewan wa'annan maganganun. Saboda haka Larabawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da musulmansu da kafiransu duk suna cewa a Qur'ani akwai wasu ababa, akwai wasu ayoyin muna fahimtar shi kawai kasancewar mu Larabawa ne, amma akwai wasu ayoyin she mun koma wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana bayanin me ake nufi da su. Kamar misali da Allah ya ce, "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr." Ku ci ku sha har al-khayt al-abyad, ya ce farin zare, ya bayyana daga baƙin zare. Kowa ya ji wannan, ko in ce da sahabi ya ji wannan, sai je nemi zarruka guda biyu, farin zare da baƙin zare, sai je ajiye wurin wato ainihin matashin kansa, filonsa. Yana cin abincin, yana duba ya gani cikin wato yaushe zai bambanta fari da baki daga cikin zarrukan, saboda shi haka ya fahimci. To amma wannan ba ana nufin zare zare wannan ba ne, wa inna ma an yi amfani zare da zare ne, ana nufin wato hasken wuni ya fara bayyana kan duhun dare. Shi yasa da ya je yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ha, shi dai filon ka na da faɗi. Mun ga ba don bayanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi cewa ba zaren ake nufi ba, da kasancewar shi shi Balarabe ne, shi zare ya fahimci. To saboda haka ba yanda za a yi ka yi addinin Musulunci shi ka haɗa da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai ba musuluncin zaka yi ba, kace ka riƙe Qur'ani kawai, nan je ka ci gaba da abin da zaka yi. Amma da kai ƙoƙari don Allah ka yi wa kanka adalci, ka canza ma kanka suna. Amma musulunci wallahi tallahi bai yi shi mun dangana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya ce, "Thumma ila rabbihim yuhsharun," sa'annan zuwa ga ubangijinsu ne za a tattara su saboda sakayya. Kamar yadda wato Abu Huraira ya fidda hadisi, ya rawaito hadisi wanda Imam Muslim ya fitar daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "La tu'addunna al-huquqa ila ahliha," za a maida haƙoƙi zuwa ga masu ita, yawmal qiyama, a ran tashin kiyama, "hatta yuqadu lishatil jalha min ashatil qarna," har a yi sakayya daga wato tunkiya ko ragon da ke da ba shi da ƙaho, a yi mata sakayya kan ragon da ke da ƙaho ya ture ta a duniya. Wannan na nuna cewa Dabbobi ma an tashe su a ranar tashin kiyama, kamar da wannan hadisin ya tabbatar. Wannan kuma shine kaulin Abi Zarr da Abu Huraira da Hassan da wasunsu na magabata, sahabbai da tabi'ai. An rawaito daga Ibn Abbas ya ce, Ibn Abbas ya ce cikin wata ruwaya ya ce hashru dawabi wa tayr mautuha, ya ce tara ainihin tada dabbobi da tsuntsaye su ne mutuwarsu. Wannan wani kauli ne nashi. Wa qala ad-Dhahhak, amma wal awwalu asah. Tafsirin farko shine an tashe su ran tashin kiyama. Haka Allah ya ce yuhsharuna, an tashe su, an tattara su, a tada su. Kuma hadisin Abu Huraira da ya zo sahihin hadisi ne, yana ƙara fassara wannan aya. Saboda haka a nan wannan ƙauli na biyu na Ibn Abbas ba a amfani da shi. Ya zo cikin Qur'ani ma ayan da ke ƙara tabbatar da wannan, inda ya ce wa idhal wuhushu hushirat, idan aka tashi ainihin namun daji ko dabbobin daji. Ya ce faɗin Abu Huraira a cikin ruwayan Ja'far ibn Barkan an Yazid ibn al-Asam anhu ya ce yahshuru Allahu al-khalqa kullahum yawm al-qiyamah, Allah ya tashi halitta duka a ran tashin kiyama, da dabbobi, da dabbobin da ake ci, da dabbobi masu kowane irin dabba, da tsuntsaye dukkansu. Sai Allah ya wato ya ce adalcin Allah zai kai har ga sakayya tsakanin dabbobi, wacce ke da ƙaho ta shure, wacce ba ta da ƙaho za a yi musu sakayya. Daga nan ne bayan an gama wannan, sha Allah ya ce musu kunu turaban. Wa qala Ata, Ata ya ce fa idza ra'aw bani adama wa ma hum alayhi min aljaza, ya ce idan bani adama suka ga irin sakayyan da aka yi tsakanin dabbobi da Allah da yadda Allah ya yi da su, ga kuma abin da su suke ciki na wahala da nauyi da gazawa, she su ce alhamdulillahi alladhi lam yaj'alna mithlakum fala jannata narju wala nara nakhaf. Wai idan wato idan dabbobin suka ga bani adama, idan ra'aw dawaba bani adam, idan dabbobin suka ga bani adama, suka ga wahalan da muke ciki, suka ga cewa gashi nan mun galabaita, mun gaji, she dabbobin wai su ce mun gode wa Allah da bai bari mun zama ku irin ku ko mutane ba. Fala jannata narju, ba wata aljannan ma mu da muke buƙata, muke nema, muke ƙauna, wala nara nakhafu, babu wani wutar da muke tsoro. Fa yaqulu Allah ta'ala lahunna, shi Allah ya ce musu kunna turaban, ku kasance ƙasa. Fa in hina idin yatamanna al-kafiru, daga nan ne kafiri zai yi burin an yakuna turaban, shi ma ya kasance ya ainihin ƙasa. Wannan shine bayanan da wato aka yi game da thumma ila rabbihim yuhsharun. Sai Allah ya ce ne
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات، من يشأ الله يضلله ومن يشأ يجعله على صراط مستقيم. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين؟ بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Allah ta'ala ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka karyatar da ayoyinmu, summun kuramu ne, bukmun bebaye ne, fi dhulumat sun tabbata a cikin duhunnai. Man yasha illahu yudlilhu, wanda Allah ya so batar da shi zai batar da shi. Wa man yasha, wanda Allah kuma ya so shiryar da shi, ya ja'aluhu ala siratin mustaqim, zai dora shi akan tafarki madaidaici. Kul ka ce da su ara'aitakum, ku bani labari ko ku nuna min, in atakum azabullah, in azaban Allah ya zo muku a duniya, aw atatkum sa'a, ko tashin kiyama ta zo muku, a ghayrallahi tad'un, wani shin ba Allah kuke wato ba Allah kuke kira ba, kuke addu'a, kuke roƙo ba, in kuntum sadiqin, in kun kasance ku masu gaskiya ne. Bal iyyahu tad'una, a'a shine kawai kuke kira. Fa yakshifu ma tad'una ilayhi, she ya kwaranye muku, ya yaye muku damuwan da kuke ciki da bala'in da kuke ciki, in sha'a, in ya ga dama. Watan sauna ma tushrikun, kuna manta abin da kuke shirka da su. Da Allah ta'ala ya ce walladhina kadzabu bi ayatina, nan istinaf ne. Walladhina kadzabu, wawun nan Wawul istinaf ne, alladhina ɗin nan shine mubtada, sannan kadzabu sila ne, bi ayatina, summun wa bukmun shine su ne wato khabar lil mubtada. Ai wato wayanda suka karyatar da ayoyinmu Alqur'ani da mu'jizozi da muka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ai sun yi rashin amfani da kunnuwansu da idanunsu. Kowace al'umma na dabbobi suna iya gane maslaharsu, sun san inda za su je su nemi abin da za su nema, sun san da za su, amma banda kafirai. To shine Allah subhanahu wataala kamar nan yana cewa wato dabbobin ma sun fi su, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa bal hum adall. Na'am, da ya bayyana cewa kafirai sun fi dabbobi bata, saboda dabbobin nan su sun san maslaharsu, to amma wa'annan su ba su san maslaharsu ba. Kuma ga sunan, wato ga sunan kuramu bebaye a cikin duhunnan kafirci, fi zulumat, ay zulumatil kufr, cikin duhunnan kafirci. Abu Ali ya ce ya yi ana nufin wannan ma'anan summun wa bukumun fi zulumat ɗin nan, wato fil akhirah, a ranar tashin kiyama, lokacin shi ya zamo summun wa bukumun fi zulumat bai zo ala tariqil majaz ba, wa inna ma ya zo ala sabil haqiqan shi. Domin in an fassara shi summun wa bukumun fi zulumat yani majazan, kaunuhum la yantafi'una bi asma'ihim wala absarihim, shi aka kamanta su da ainihin summun wa bukum. Amma wannan majazan kenan a duniya. In an fassara shi a lahira ne summun wa bukumun fi zulumat, lokacin fassaran ya zo hakika kenan. Saboda haka summun wa bukumun fi zulumat ya zo da fassara biyu, imma majazan fi duniya wa imma haqiqatan fil akhirah. Man yasha illahu yudlilhu, wanda Allah ya ga daman batar da shi, shi batar da shi. Malai ce nan dalla ala annahu sha'a dalal kafir, wannan na nuna cewa Allah ya so batan kafiri ne kaunan, wa aradahu li yunaffidha fihi adlahu, ya kuma so haka don ya zartar da adalcinsa a kansa. Dan Allah baya zaluntar kowa. Iyakacin abin da mutum ya zo da shi na zunubi, na shirka, na kafirci, daidai hukuncin da za a yi masa. Ya ce shi yasa ya ce wa man yasha yaj'aluhu ala siratin mustaqim, wanda yake so shiryar da shi kuma shi ya ainihin dora shi akan tafarki madaidaici, addinin musulunci, don ya zartar da ainihin fadalansa akan mai shi. Sai ya ce nan akwai raddi akan mazhabin qadariyya. Wal mashi'atu raji'atun ila alladhina kadzabu. Da ya ce man ya ce walladhina kadzabu bi ayatina, walladhina kadzabu bi ayatina, shi ya ce summun bukmun fi zulumat man yasha illahu, yani man yasha illahu min alladhina kadzabu, wanda Allah ya ga daman shiryar da shi daga cikin wanda suka karyatar ɗin nan, shi ya shiryar da shi. Wa man yasha, wanda kuma Allah ya so batar da shi cikin wayanda suka karyatar ɗin nan, shi ya bar su akan ainihin batar su. Saboda haka da ya ce wal mashi'atu raji'atun ila alladhina kadzabu, wanda aka ambata cikin ayar. Fa minhum man yudhilluhu wa minhum man yahdihi. A cikin wayanda suka karyatar da ayoyin Allah nan, akwai wayanda a ƙarshe Allah ya shiryar da su, akwai wanda a ƙarshe Allah ya ƙyale su kan wannan kafircin har suka mutu suka je kiyama. Cikin wayanda Allah ya shiryar da su akwai su Abu Sufyan. Allah ya shiryar da su Abu Sufyan, wanda farko lokacin da ake dambar wannan da wannan suran ke sauka, su Abu Sufyan duka suna cikin wayanda ba su shirya ba tukunna, amma daga baya Allah ya shiryar da su. Ai shi yasa ake son in aka fara ma siran Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbai, ba a cika son da jin magana ka fara tsine ma wani ba, ba ka sanin ƙarshen lamarin shi ya koma ya ainihin musulunta, ya kama musulunci. Ya ce qul ara'aytakum in atakum azabullah, ka ce ku bani labari. Nan ara'aytakum akwai qira'a bit tashil bit tahqiq, ara'aytakum, ara'aytakum, araitakum, yani bai canza wata ma'ana, duka da yana ba da ma'anan ara'aytakum. Wasu malaman suka ce ara'aita ɗin nan, ta'un nan yana matsayin fa'ili, shi kaf kum ɗin nan, kaf wal mim ɗin nan yana dai ajiye ne, bai da mahalli cikin i'rabi. Wannan ra'ayin wasu malaman kufiyin kenan, basariyin kenan, suka ce bai da ainihin mawqif a cikin i'rabi. Amma wasu malaman sun yi mu'arada, suka ce a'a, ara'aita ɗin nan, ta ɗin nan shine fa'il, kum ɗin nan maf'ul awwal ne, sannan in atakum an aka narka shi, shi kuma shi ya zamo ainihin maf'ul thani. Wannan kuma duka dai maganan nahau ne, yani in ru'ya ya zamo ainiya ko ru'ya ya zamo basariya da sauransu. A ghayra Allahi tad'un, shin wani Allah kuke kira?
Ba wani Allah kuke kira. Shi ce bal iyyahu tad'un, a'a, shi Allah kawai kuke kira. Fa yakshifu ma tad'una ilai, she ya yaye muku abin da kuke, wato musibar da ta same ku da kuke neman Allah ya yaye muku ɗin nan, she ya yaye muku. A lokacin tansawna ma tushrikun, kuna manta abin da kuke shirka da su, ainihin gumakan ku kuna manta su. Aka ce inda nuzulil azab, lokacin saukan azaba kuna mantawa da su. Wa qala al-Hasan al-Basri ya ce, ai tu'riduna anhu, kuna kawo da kai daga barin shi. To nan da ya ce in atakum azabullah, ana nufi da shi azabullah a nan musibun duniya, aw atatkum sa'a, ko ta tashin kiyama. Ma'ana in wani rigima ya zo muku a duniya, za ku ga Allah kawai kuke kira. A cikin ayan nan bai bayyana mana waɗanne irin rigingimu na duniya suke ainihin kiran Allah a lokacin ba. Amma za mu ga, wato a cikin wannan ayan dai Allah subhanahu wataala yana nuna mana cewa idan azaban Allah ya zo, suna tsarkake mishi addu'a, Allah kawai suke roƙo. Kuma addu'an na aika san dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mukhul ibada, shine tsantsan wato bargon ibada ko kwakwalwan ibada. To a lokacin da suna barin ababen da suke shirka da su, domin sun san cewa wato wa'annan ababen shirka, gumaka din, ba su yi tabuka musu komai, ba su kulla musu komai. Shi yasa ce wa tansawna. Tansawna a nan an fassara shi ai tatrukuna, kuna barin su ku koma ga Allah. A nan ayan nan Allah bai bayyana mana nau'in azaban duniya wacce ke cikawa da su su koma suna ainihin roƙon Allah ba. Amma ya bayyana cikin wasu ayoyin cewa lokacin da damuwa ya zo na hallaka, kamar lokacin da suka samu kansu cikin jirgin ruwa tana tafiya da iska mai kyau, in guguwa ta kada suka ga kamar ga hallaka ta zo, kumfan teku na kada jirgin dama da hagu, lokacin suka ga kamar ga hallaka, sai su koma suna ainihin roƙon Allah. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa, hatta idza kuntum fil fulk wajarayna bihim bi rihin tayyibatin wa farihu biha ja'atha rihun asifun wa ja'ahum al-mawju min kulli makanin wa dhannu annahum uhita bihim da'u Allah mukhlisina lahu ad-din la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Allah ya ce, falamma anjahum idha hum yabghuna fil ardi bighayri al-haqq. Wannan ayan na nuna cewa hatta idza kuntum fil fulk, haka kuke cikin shirkan ku har lokacin da kuka samu kanku cikin jirgin ruwa, wajaraina bihim bi rihin tayyiba, ta tafiya da su tana kora su da wato iska mai daɗi, suka ji daɗi, jirgi na tafiya ba matsala. Yace ana nan iska mai wato guguwa ta kaɗa, waja'ahumul mawj, teku, kumfan teku ta kaɗawa dama da hagu, min kulli makan. A lokacin nan sun yi yaƙinin cewa ga hallaka ta zo, za a mutu. Lokacin nan zaka ji kowa na kira, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah," mukhlisina lahu din, sun fi kowa tsarkake mishi bauta. A nan suna cewa, la in anjaytana min hadi, ya Ubangiji, wallahi in ka tsiran da mu daga wannan musiba, za mu kasance daga masu gode maka, masu bautata maka. Allah ta'ala ya ce, falamma anjahum, a yayin da Allah ya tsirar da su, idahum yabghuna fil ardi bighayri al-haqq, she ga sunan suna ainihin neman tabbatar da barna da rashin gaskiya a cikin duniya. Wannan ayan tana cikin Suratu Yunus. Sannan kuma ya faɗa cikin Suratul Isra yana cewa, wa idza massakum ad-durru fil bahr dalla man tad'una illa iyyah. Idan wato musiba da wata cuta ta taɓe ku a cikin teku, duk wanda kuke roƙo banda Allah, kuna mantawa da kowa, dalla, duk abin da kuke roƙo kuke bautatawa sai su ɓata muku, ba ku tuna kowa shi Allah, illa iyyahu, shi Allah. Haka kuma Allah subhanahu wataala ya ce, fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din. Idan suka hau jirgin ruwa, suka hau teku a cikin wato kwale-kwale jirgin ruwa, lokacin nan sun fi kowa tsarkake ma Allah bauta. Allah ya bayyana mana cewa idan ya wato yaye musu wannan bakin ciki da damuwa da hallaka da suke ganin gashi za su hallaka, suna komawa zuwa ga shirka, domin ya ce cikin ayan Yunus, idahum yabghuna fil ardi bighayri al-haqq, she su koma suna shirka, suna ƙoƙarin tabbatar da abin da ba shine gaskiya ba a cikin duniya. To shine Allah subhanahu wataala wani wuri ya ja hankalin su cewa kuna ganin in kun fito sarari, a sararin ma Allah bai iya hallakar da ku? A sararin kuna ganin Allah ba zai iya hallakar da ku ba? Kamar da yake cewa, afa amintum an yakhsifa bikum janibal bar, shin kun aminta ne kamar Allah ba zai iya ainihin juyin waina ya kisifar da ku a ɓangaren ƙasa ba? Aw yursil alaikum hasiban, ko ya aiko muku iska, guguwan da za ta tsitsinka jikinku.
Thumma la tajidu lakum wakila, sa'annan ba za ku samu wani wato madogara ba banda Allah. Kuna ganin don kun tsira cikin ruwa, a waje ma Allah ba zai iya halakar da ku ba? Kuna ganin don kun tsira cikin accident, mota bata faɗi da ku ba, in an dawo gida za a zo a ci gaba da shirka? Kuna ganin ko a gidan hallaka ba za ta iya zuwa ba? Shine Allah subhanahu wataala ya ja hankalin su cewa ko a waje ba a ruwan ba, in ya ga daman hallakar da su yana iya hallakar da su. Wannan komawa zuwa ga shirka ɗin nan wato warware alkawarin Allah da suka yi kenan. To amma wannan ba su, saboda jahilcinsu da ɓatansu, ba su tunanin wannan cewa wanda ya tsirar da su cikin ruwa ɗin nan, in ya ga dama yana iya hallakar da su ko a gidajensu. To shine Allah subhanahu wataala nan ya ce watan sauna ma tushrikun, kuna barin abin da kuke shirka da su. Inji Al-Hasan ya ce ta'riduna anhu i'radan nasi, kuna kau da kai daga barin ababen bautan naku irin kau da kai na wanda ya manta da abu. Wakila wani kaulin an ce wa zalika lil ya'si minan najah, lokacin da suke kiran Allah suka bar abin shirkan nan saboda sun yanke ƙauna daga barin samun tsira, shede ta hanyar Allah shine kawai wanda ke mallakan ainihin cutarwa, shi ke mallakan amfani. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala qad arsalna.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Allah ta'ala ya ce wala qad arsalna ila umam, lalle ne mun yi aike zuwa ga al'ummomi min qablika, gabanin kai. Nan ana zance da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma a cikin wannan aya akwai rarrashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa akhadnahum, nan ana kaddara mahdhuf, ai she suka karyatar da manzannansu, she muka kama su bil ba'sa'i, da kuntatawa a cikin dukiya, wadh-dharra'i, da kuntatawa a cikin jikunkunansu, la'allahum yatadarra'un, dan su yi tadarru'i, su kankar da kansu su koma ga Allah. Allah ya ce walaqad arsalna ila umamin min qablik, ay arsalna rusulan min qablik ila umamihim, mun aika manzannai zuwa ga al'ummominsu kafin kai da muka aika ka zuwa ga al'ummanka. Kuma yadda wa'annan ke karyatar da kai, wa'ancan ma al'ummomin haka suka karyatar da ainihin manzannansu. Saboda haka ba kanka aka fara karyatarwa ba, akwai wasu manzannin da suka wuce an karyatar da su, suka yi haƙuri har taimakon Allah ya zo. Haka Allah ya ce wa uzu hatta atahum nasruna, an cutar da su suka yi haƙuri har taimakonmu ya zo musu. Kuma wannan ka'idan da Allah ya ajiye kenan, sunnatullahi kenan, tsarin Allah kenan. Ko yaushe Allah ya aike manzo ya je yana da'awa, yana haɗuwa da cuta da cutarwa da ƙaryatarwa daga wurin mutanensa, sai ya yi haƙuri. Bayan haƙurin shi sai Allah ya kawo nasara da rinjayensa da samun nasarar shi wannan manzon akan wayannan al'ummomin masu ƙaryatarwa ɗin. Saboda haka kai ma irin haka da ya cika da kai, ka yi haƙuri, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Amma alƙawarin Allah ne, kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Alƙawarin Allah ne cewa sai ya taimaka maka. Saboda haka akhadnahum bil ba'sa, mun kama su da musibu cikin dukiya, wadh-dharra'i, da musibu fil abdan, a cikin gangan jikinsu. Mala ya ce hadha qaulul akthar, wannan shine fassarar mafi yawan malaman tafsiri inji Qurtubi. Wa kad yuda kullu wahidin minhum mawdi al-akhar, wani lokaci akan ce al-ba'sa wato musibu cikin jiki, wadh-dharra musibu cikin dukiya, wannan na mai wannan, wannan na mai wannan, wannan lokaci wani lokaci. Yace wa yu'addibu Allahu ibadahu bil ba'sa'i wad dharra wa bima sha. Allah na ladabtar da bayinsa da musibu a cikin dukiya ya kuntata musu, wad dharra'i da cikin gangan jikinsu ya taɓe su da rashin lafiya. Wala yus'alu amma yaf'al, ba a isa a tambayi Allah game da abin da yake aikatawa ba. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Qala Ibn Atiyya, Ibn Atiyya ya ce استدل العباد في تأديب أنفسهم بالبأساء في تفريق الأموال والضراء في الحمل على الأبدان بالجوع والعري بهذه الآية. Yace masu bauta ma na zuhadi kenan, masu zuhudu, Suna ɗaukan wannan ayan suna kafa hujja da cewa in suka samu dukiya ba su tara dukiya, sai su yi ta rabarwa haka nan, wai su ba su tara dukiya saboda wai ana gudun duniya. Waddarra'i, sannan suna ladabtar da, suna ainihin ɗaukan wannan ayan kuma su ɗora a kansu cewa su bar kansu da yunwa da tsaraici saboda wai su samu daman bauta. In ji Al-Qurtubi wurin raddin wannan aƙidan ya ce, قلت هذه جهالة ممن فعلها وجعل هذه الآية أصلا لها. Duk wanda ke ganin zai hana ma kanshi wato tara dukiya ko rashin cin abinci mai daɗi mai gina jiki, rashin cin kayan marmari da sauransu, ta huskan wai zai takura wa kansa saboda shi ya bauta wa Allah, wannan ya yi kuskure. Kuma wayannan sun mai da wannan aya shine kaman asalin wannan abin da suke yi. Alhalin kuwa wannan uquba ne, jan kunni ne da Allah subhanahu wataala ke yi ma waɗanda ya ga dama daga cikin bayinsa, yana jarabtansu da haka. Saboda haka ya ce, wala yajuzu lana an namtahina anfusana, bai halatta gare mu, mu ma mu ainihin jarabci kawunan mu, wa nukafi'aha, mu ainihin wato yi mata mukafa'a, mu yi mata kamar wani abu kamar sakayya, kiyasi akan wannan halin da Allah ke jan kunnen wasu da shi. Domin wannan arziki da wannan kayan marmari da abinci mai gina jiki, wannan gada kenan da za mu hau mu bi mu je mu samu aljanna da yardan Allah da su, mu kuma samu rabo a ranar tashin kiyama, mu kuɓuta daga barin tsoratayyan tashin kiyama. Ya zo cikin Kur'ani inda Allah ya kira manzannai ya umarce su da cin tsarkakan abinci masu daɗi masu gina jiki. Ya ce, ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, ku ci daga tsarkakan abinci, daɗaɗan abinci, ku kuma yi ayyuka na ƙwarai. Sa'annan kuma ya kira mu'minai da irin wannan, ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kulu min at-tayyibati wa'malu, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ku wanda kuka yi imani, ku ci daga tsarkakan abin da muka azurta ku. Sa'annan Allah ya kira mu'minai da cewa su ciyar da dukiyansu wanda suka nema ta hanyar halal. Ashe dukiyar nan da ake tarawa ana neman yardan Allah ta wannan hanya, hanyar ciyarwa, hanyar taimakawa addini, hanyar ba da zakka da sauransu. Sai ya ce, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga tsarkakan abin da kuka yi aiki kuka tara. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma da sahabban shi da tabi'ai sun kasance suna cin abinci masu daɗi, suna sa riguna masu kyau, suna ado. Saboda haka waɗanda suke riya cewa har suke kafa hujja da wannan ainihin aƙidan nasu, sun manta cewa Allah madaukakin sarki ya goranta mana arzikin da ya mana na ɗiyan itatuwa da gonaki da ainihin wato tsirrai daban-daban da kayan marmari da dabbobi da ya hore mana, ya halatta mana cin naman dabbobi da shan nononsu da ainihin wato a ɗumama kai da fatun wa'annan dabbobin da waninsu da Allah subhanahu wataala ya ainihin wato fa'idantar da mu da su, ya kuma goranta mana da wa'annan ababen. Inda ce wannan aƙidan da suke kai na hana kai more abin, wato abin duniya, inda aƙida ce da ake so, da Allah bai ainihin goranta mana da wa'annan ni'imomi ba. Inda kuma abin da suka yi ɗin nan wani falala na ciki, to ai da ba za a wuce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa su ne farkon waɗanda za su fara yin wannan kafin tabi'ai su yi koyi, kafin a yi koyi har ya kai gare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana wato sada azumi da azumi saboda kan mutum ya takura wa kansa cikin yunwa. Inda kuwa barin kai da yunwa da takura wa kai da ainihin ramar da kai yana cikin ibada, da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana yin wisal, sada azumi har wato kwanaki. Sa'annan kuma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi hanin wulaƙanta kuɗi da zudda kuɗi da ɓarnatar da kuɗi. Inda kuwa wato tara kuɗi wato abu mai ba, wato tara kuɗi baya da kyau, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai hana ɓarnatar da kuɗi da wulaƙanta kuɗi ba. Saboda haka wannan aƙidan, wannan ra'ayin, wannan ibadan da wayannan mutanen suka ɗora kansu a kai na ƙuntatawa kai cikin rayuwa, wannan ba shi cikin addinin Musulunci.
Ba shi da madogara. Allah ta'ala ya ce ya ja kunnin wayannan al'ummomin ne la'allahum yatadarra'un, don su bar abin da suke ciki su koma su kaskantar da kansu ga Allah, su bautata mishi. Sai Allah ta'ala ya ce falawla iz ja'ahum ba'suna.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فقطع دابر القوم الذين ظلموا فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
Dabiru. Allah ta'ala ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna, ina ma da lokacin da wato tsananin mu ya je musu, tadarra'u, sun kankan da kansu suka bi Allah, walakin ya ce a'a, shi dai qasat qulubuhum, zukatansu ta ƙeƙashe, wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, shaytan kuma ya ƙawata musu abin da suka kasance suna aikatawa na sabo da shirka. Falamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da suka manta da abin da aka yi musu gargaɗi da shi, fatahna alaihim abwaaba kulli shay, Allah ce shi muka buɗa musu ƙofofin komai na arziki da walwala da jin daɗi. Hatta idza farihu, har lokacin da suka yi wato suka fara alfahari, suna jin daɗi, suna farin ciki, suna murna, bima utu, da abin da aka ba su na abin duniya, akhadnahum baghtatan, she muka kama su a girshe, fa idahum mublisun, she ga sunan wato suna, fa idahum mublisun, she ga sunan suna cikin wato ibla, suna cikin yanke ƙauna, suna cikin yanke ƙauna. Fa quti'a dabirul qaumi alladhina zalamu, she aka yanke asalin wato azzalimai, mutanen da suke azzalimai suka yi zalunci. Walhamdulillah, godiya tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai, akan ƙarshen azzalimai. Da Allah ta'ala ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna, laula a nan aka ce litahdid, yani halla, ina ma lokacin da azaban mu ya zo musu sun ainihin koma ga Allah. Nan wato itab ne, wato zargi ne da jan kunni ne akan barin addu'a. So ake yi idan mutum ya samu kanshi cikin wani halin kunci ko damuwa ko rashi ko talauci ko cuta, na'am, wani abin da dai ba a so, ya koma ga Allah, ya kankar da kansa, ya ci gaba da roƙon Allah, yana addu'a. Sa'an nan nan Allah yana ba mu labarin wa'annan mutanen da cuta ta same su, da azaba ta same su ta jan kunni, ba su kankar da kansu lokacin da azaban ya sauko ba. Malam ya ce wa yajuzu an yakunu tadarru'a man lam yukhlis, zai yi sun kankan da kansu, suka yi roƙon Allah, suka yi addu'o'in, amma ba irin na mai ikhlasi ba, ba su ikhlasi a ciki ba. Ko kuma a ce tadarru'u hina labasahum al'azab, sun yi kankan da kai, sun yi wato tadarru'i, sun kaskantar da kansu lokacin da azaban ya ainihin cuɗa, ya cuɗanya da su. Wa tadarru ala hadhihi alwujuh ghayru nafi, kankan da kai kuma a irin wannan huskokin ba shi da amfani. Addu'a da aka yi umarni da shi, ana son mutum ya yi ta addu'a halin walwala, halin jin daɗi da halin kunci da kakanikayi. Allah ta'ala yana cewa ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan karɓa muku. Har yake cewa innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, wa'anda ke girman kai daga barin bautata min bauta ta roƙo, ba su roƙo na, sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga jahannama suna kaskantattu. Wannan narko ne mai tsanani. To amma ba su yi wannan ba. Allah ya ce walakin qasat qulubuhum, zukatansu ta ƙeƙashe, ta bushe, ta yi tsauri. Saboda haka Ta dage akan kafirci da ta saba da sabo. Nas'alullah al'afiya. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Shaytan ne ya ƙawata musu abin da suka kasance suna aikatawa, ya batar da su akan sabo, ya dora su akan wannan sabo. Ashe nau'i ne na sabo, wato nau'i ne na bata, da wato batarwar shaidan, mutum ya zama ya samu kanshi a cikin sabon Allah baya tuba. Allah ta'ala ya ce, falamma nasu ma dhukkiru bihi, ai da suka manta abin da aka gargadar da su da shi. Nan zai yi a yi tambaya, don me Allah zai zarge su akan mantuwa, alhalin kuma mantuwa ba aikinsu ba ne? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana an ɗage ma al'ummansa ainihin wato mantuwa. Sa'annan kuma Allah ta'ala ce, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Allah ya ce yayi mana. Fal jawab, jawabin wannan shine, ai anna nasu, kalmar nasu da ya zo nan suka manta, ma'anansa taraku ma dhukkiru bihi, sun bar abin da aka gargadar da su da shi. Ayan da ya wuce can ba da jimawa ba ya ce, watan sauna ma tushrikun, kuna barin abin da kuke shirka da shi. Saboda haka nisyan yana zuwa mai ma'anar tark, bari. An Ibn Abbas wa Ibn Jurayj wa Ibn Jurayj wa qawlu Abi Ali, wannan fassaran yani nisyan bi ma'anar tark, haka Ibn Abbas ya fassara da ainihin su Ibn Jurayj da wasunsu. Wa dhalika li anna at-tarika lish-shay i'radan anhu qad sayyarahu bi manzilati ma qad nasi. Aka ce saboda wanda ya bar abu, ya kau da kai daga barin abin, yana mai da shi a matsayin wanda ya manta abin. Kama yuqalu, kamar yadda ake cewa tarakahu fin nasyi. Idan mutum ya bar abu a cikin mantuwa, ana cewa ya bar abin cikin mantuwa, mana ya bar abin. Jawabi na biyu, zai yi a ce su sun bijiro ta hanyar mantuwan ne, shi sa aka zarge su a kai. Kamar yadda yake ya halatta a zargi mutum akan bijirar da kansa ta abin da zai janyo masa hushin Allah. Da Allah ta'ala ya ce, fatahna alaihim abwaaba kulli shay, mun buɗa musu ƙofofin kowane abu na ni'ima da alkhairai, muka yawaita musu samun alkhairi. Malaman lugha suna kaddara wani abu a nan, ai fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in kana mughlaqan anhum, mun buɗa musu ƙofofin duk wani hanyar arziki da da aka rufe musu bayan suna sabo. Duk da sabon da suke yi, duk da kaucewa hanyar Allah, duk da kaucewa koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma Allah ya buɗe musu arziki. Hatta idza farihu bima utu, har lokacin da suka yi taurin kai, suka yi girman kai, suke alfahari da suka ga, wato suna mamakin ma irin abin da aka buɗa musu na arziki, suna ganin yanzu dai har suna ganin cewa wannan ma yaddan Allah ne da Allah ya yarda da su. Domin mutane da yawa na fahimtar arziki shine yaddan Allah. Allah ya ce, akhadnahum baghtatan, she muka tumbuke su har asalin su. Ma'anan baghtatan yani faj'atan, a girshe. Wa hiya al-akhdhu ala ghirra, shine a kama mutum akan halin wato rafkanuwan shi, a zo masa da azaban hakan. Wannan kuwa wato talala ne da Allah subhanahu wata'ala yake wa mutane, saboda wasu na ganin cewa arziki, in Allah ya sake maka arziki, kaman wato kaman da mu zamanin ga muka ɗauka shine blessing, shine wato kaman Allah na ya soka kenan fiye da wasu. Ba haka lamarin yake ba, yakan zo bil aks. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin ruwayan Uqbah bin Amir yana cewa, idza ra'aytumullaha ta'ala yu'ti al-ibad, idan kuka ga Allah yana ya buɗa ma bayi, yana ba su arziki, yana ba su ma yasha'una ala ma'asihim, yana ba su abin da suke so, yana biya musu buƙata akan saƙonsu, fa inna ma dhalika istidrajun minhu lahum. To wannan ba komai ba ne, talala ne da Allah ke musu, wato shigo shigo ba zurfi kenan. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, falamma nasu ma dhukkiru bihi, lokacin da suka bar abin da aka gargadar da su da shi, Allah ya ce she muka buɗa musu kofan komai. In ji Alhassan ya ce, wallahi ma ahadun minan nasi basata Allahu lahu fi dunya falam yakhaf an yakuna qad makara lahu fiha illa kana qad naqasa amaluhu wa ajaza ra'yu. In ji Hassan ya ce, na rantse da Allah, babu wani daga cikin mutane da Allah zai buɗa masa a duniya baya jin tsoron cewa wani makirci ne da Allah ke masa, wani talala ne da Allah ke masa, Shi dai aikinsa ya rage kuma ra'ayinsa ya gaza. Wa ma amsakaha Allahu min abdin, Allah bai taɓa riƙe wani duniya ba, falam yadhunna annahu khairun lahu, bai ga cewa alkhairi ne gare shi ba, illa kana qad naqasa amaluhu, shi dai shi ma mai shi aikinsa ya tawaye kuma ra'ayinsa ya gaza. Yace ya zo cikin khabar cewa Allah ta'ala ya yi wahayi ga Annabi Musa, yana ce masa: idza ra'aita al-faqra muqbilan ilaik, idan kaga talauci ya huskance ka, faqul marhaba, ka ce ma talaucin maraba lale, bi shi'aris salihin, da alaman mutanen kirki. Wa idza ra'aita al-ghina muqbilan ilaik, idan kaga wadata kuma ya huskance ka, faqul, ka ce dhanbun ujjiltu ujjilat uqubatuhu, wayyo, watakila wani zunubi ne da aka gaggauta min ainihin uquban shi. Shi yasa za mu ga magabata kamar Abdurrahman ibn Auf, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai albishir da cewa yana daga cikin 10 da za su shiga aljanna, da Allah ya buɗa mai duniya, ya yi arziki, ya tara arziki, yakan zauna yana kuka ya ce wayyo, watakila ko lahira na kenan aka gaggauta min shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce akhadnahum baghtatan, she mu kama su a girshe, fa idahum mublisun, she ga sunan cikin dimuwa. Faqti adabirul qaumi alladhina zalamu, she aka yanke bayan waɗannan mutane da suka yi zalunci. Yuqalu dabara alqawm yadbiruhum dabran idza kana akhiruhum fil maji. Ana cewa dabara alqawm ya zo a bayan mutane idan ya zo shine ƙarshen mutane da suka shigo. Wa fil hadith ana Abdullahi bin Mas'ud, ya zo cikin hadisi Abdullahi bin Mas'ud ya ce minan nasi man la ya'ti salata illa dibriyan, a cikin mutane akwai wanda baya zuwa sallah she dai a ƙarshe. Wato wannan ayar na nuna kenan wal ma'ana huna qat'u khalfihim min naslihim wa ghayyarahum falam tabqa lahum baqiya. Wai Allah ya halakar da mutanen har asalin su, har ba su da magaji, ba su da wasu, Allah ya musanya su da wasu ainihin al'ummomin na daban. Ma'ana an halakar da su da azaban isti'sal kenan, azaban tumbukewa ake cewa da Hausa. Wa minhu at-tadbiru, yana daga cikin wato an aka ce tadbir ya li'annahu ihkamu awaqib al-umur, shine kyautata ƙarshen lamurra. Za ce wani yana da tadbir, yana da dabara. Walhamdulillahi rabbil alamin, godiya tabbata ga Allah ubangijin talikai. Qila, aka ce wannan godiyan ala ihlakihim, akan halakar da su. Wa qila, wani kaulin kuma an ce wannan godiyan ta'limun lil mu'minina kayfa yahmaduna, ana koyar da mu'minai ne yadda za su gode ma Allah. Wa tadammanat hadhihi al-aya, wannan ayan ta ƙunshi al-hujja, hujja ala wujubi tarki dhulm, akan wajibcin barin zalunci, lima yaqibu min qat'i dabir, saboda abin da ke biyowa baya na tumbuke asalin mai shi, ila al'azab da'im, kuma ya kai shi zuwa ga azaba madawwami na lahira. Ma istihqaq al-qati al-hamda min kulli hamil, tare da kasancewan wanda wato aka yanke masa asalinsa ɗin nan, duk wani mai yabo mai godiyan Allah ya cancanta ya gode ma Allah akan cewa an ga bayan azzalimai. Daidai inda lokaci ya bamu dama kenan a karatun yau. Abinda muka faɗa daidai Allah ya bamu ladan shi gaba ɗaya, ya sa mana a mizani. Inda muka yi kuskure kuma Allah muke roƙo ya mana afuwa, ya ainihin yafe mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.